الدراسات التعليم العربية, darussan koyon harshen Larabci tare da Abdullahi Ashwar.
السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم. هذا برنامج لتعليم اللغة العربية. Barkanmu da wannan lokaci kuma sannunmu da sake saduwa a cikin shirin koyon harshen Larabci. Darasinmu na yau takensa shine man, kamar yadda muke gani a nan. Kalmar man wata kalma ce da muke kawo ta daga cikin kalmomi da ake amfani da su a harshen Larabci wajen yin tambayoyi. A yau za mu ji yadda ake amfani da kalmar man a cikin tambayoyi yadda muka gani fil as'ila da kuma cikin jumloli kamar yadda muka gani fil jumali. Sashe na farko, fil as'ilati, a cikin tambayoyi. Man hadha wa man dhalika, wane ne wannan kuma wane ne wancan? Man fil fasli al'ana, wane ne a aji yanzu? Man fil fasl al'ana, wane ne a aji yanzu? Man alladhi yu'allimukum al-injiliziyyati, wane ne wanda yake koyar da ku turanci? Man huwa waliduka, wane ne mahaifinka? Liman hadha alqalamu, na wane ne wannan alƙalamin? Huwa li Ammarin, na Ammar ne. Kamar da muka gani a cikin tambayoyi, tana zuwa a sigar man, wani lokacin kuma ƙarshenta yana ɗaukan kasra kamar yadda aka gani a nan manin ladhi. Idan a gaba an samu wata alhamza wanda za ta fara daga lamul kamariya ne ko lamul shamsiya ta al ta wata kalma, to wannan man za ta ɗauki kasra ya zama ta zama mani, manil ladhi, manibnuka da sauran kalmomi irin haka, manistajaba ko manistata'a, duka suna ɗaukan wata alifun ne wanda muke kiranta hamzatul wasli. In dai ta zo a gabanta to dole kalmar za ta ƙare da kasra. Sannan kuma wani lokacin tana zuwa a man huwa, a ƙara mata huwa ko hiya, lamirin mace in an so. Sannan kamar da muka gani a nan ƙarshe ta zo a liman, liman ta zo da ƙarin lamun. Ita an ƙara wannan ana tambaya ne a matsayin abin na wane ne, saɓanin tsuran man tana nufin wane ne, liman kuma na wane ne. Sai sashe na gaba shine fil jumali, a cikin jumloli. Jumla ta farko, a'rifu man kataba hadha alkitabu, na san wanda ya rubuta wannan littafin. Man sa'adaka huwa sahibuka alhaq, man sa'adaka huwa sahibuka alhaq, wanda ya taimake ka shine abokinka na gaskiya. Ar-rajulu huwa man sa'alakum fi suqi, ar-rajulu huwa man sa'alakum fi suqi, mutumin shine wanda ya tambaye ku a kasuwa. Man qala laka na'am huwa alladhi akhbartuka anhu, man qala laka na'am huwa alladhi akhbartuka anhu, wanda ya ce maka eh shine wanda nake baka labarinsa. Wanda ya ce maka eh shine wanda nake baka labarinsa. Kamar yadda muka gani a nan, kalmar man ta zo saɓanin a tambaya tana zuwa a matsayin tambayar wane ne, a jimla kuma tana zuwa a matsayin wanda, ma'ana dai tana nuni ne ga wani mutum. Abin lura shine kalmar man ana amfani da ita ne iya ga mutum zalla, ba a mata amfani ga wani abu ko wata dabba ko makamanciyar wannan. Nan kuma shi ya kawo mu ƙarshen wannan darasi na wannan kalma ta man. Fata za a ci gaba da lura ana maimaita kallo domin ƙarin fahimta. Ku ci gaba da bibiyar mu a sauran bidiyoyin mu domin samun darussa masu fa'ida da ƙayatarwa. Mun gode da goyon bayan ku. Ma'assalama.
Shirin Ashwar 360 TV ƙarƙashin jagorancin kamfanin Ashwar Media.